Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku na Me and My Lion, wanda Autar Alheri ta wallafa, yake zuwar muku a Taskar Hausa Novels. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Kar ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ga mai neman ƙarin bayani sai ku kira 08037433613, sai ku biyo mu. Ajiyar zuciya ta sauke tana tuna abin da lion ɗinta ya yi mata a ɗazu, kafin ta saki wani shi'umin murmushi tana faɗa, "Lallai kam za a huta. Me kika ce, amaryar babban yaya?" "Ba komai anti, kawai ina son iya abubuwan yadda zan rinƙa yi wa lion ɗina ko baya so, amma ba zai dake ni ba ko anti?" Ta tambaya cike da wauta. Murmushi Anti Marwa ta kana ta ce, "Ba abin da zai miki, sai ma daɗi da zai ji baby." Ta faɗa tana dariya, ita ma Felusha dariya ta kafin suka miƙe domin su yi sallar azahar. Anti Marwa na ƙara jaddada mata cewar ta bari za ta koya mata komai yadda za ta yi. Ba su suka dawo gidan ba sai bayan la'asar, dukkansu suna zaune a falo, wannan karan har Lieutenant Musayyir, domin dawowar shi kenan ya samu duka ƙannan nashi a gidan da matansu sun zo gaida shi. Iya su ne kawai mazan ke zaune, Anti Marwa da Anti Sofi suna bedroom ɗin Mami, yayin da Jidda ke bedroom ɗin mijinta. Ita kuwa Felusha tana nata bedroom ɗin. Su ne kawai ke zaune sai Mami. Sai fira suke yi tsakaninsu cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Mahir ne ya miƙe tare da nufar toilet ɗin da ke falon domin fitsari yake ji sosai. Yana shiga ya juya gun sink ɗin tare da zare bel ɗin wancan shi, wani mugun faɗuwa gaban shi tare da zare dukkan manyan idanuwan shi cikin firgici da tashin hankali. Ya waro dukkan manyan idanuwan shi yana kallon gaban shi da babu komai, tamkar wani abu bai taɓa wanzuwa a wurin ba. Cikin mugun tsoro da ruɗani yake faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Musayyir, please come." Ya faɗa da mugun ƙarfi, jikin shi ko ina yana rawa. Dukkansu wanda ke zaune falon kallon ƙofar toilet ɗin suke, kafin wani ya yi yunƙurin suka ji ya ƙara dokawa babban yayin nasu kira cikin tashin hankali. A razane Shattima ya miƙe tare da nufar toilet ɗin domin ya san ba lafiya ba tunda ya ji ya kira shi da asalin sunan shi, domin muddin ƙannan nashi suka kira shi da complete name nashi, to akwai gagarumin abu da ya tunkaro su, ko na masifa ko na firgici. Amma in normal kira ne sai dai su ce ya Shatima ko ya Sayyir ko kuma yayanmu. To a fannin sunar ma hankalinsu a matuƙar tashe yake jin yadda ɗan uwan nasu ya birkice lokaci ɗaya. Lieutenant Musayyir kuwa yana isa bakin ƙofar toilet ɗin, bai ma tsaya yin magana ba, ya tura ƙofar kawai ya shiga, gaban shi na dukan tara-tara. Sai ya gan shi sai zara ido yake yana salati, yana ganin yayan nashi ya riƙo hannun shi a firgice yana ɗorawa a gaban shi. Da sauri Shatima ya janye hannun shi ganin inda ya nufa da shi. Yayan ne ya zuba mishi rikitattun idanuwan shi masu tsananin kaifi cikin mugun faɗuwar gaba. Shi kuwa Mahir cikin tashin hankali yake faɗa, "Na shiga uku yayanmu, an ɗauke min antenna ta, har two balls na komai fa, wallahi an ɗauke yaya. Ya zan yi da rayuwata, me zan gaya wa Jidda, wayyo Allah, please yayanmu help me." Ya ƙarasa yana mai sakin marayan kuka. Ido Lieutenant ya rintse da ƙarfi yana karanto duk addu'ar da ta zo bakin shi. "Me yake faruwa ne ya Shatima?" Cewar Nur da ya kasa haƙuri ya zo wurin shi da Fawan, tunda dukkansu yayin shi ne, Faiz ne kawai ƙanin shi. Kafin Shatima ya yi magana, Mahir ya riƙo hannun yana faɗa, "Ya Nur, sun kwashe min komai, duka sun kwashe, ban san me zan gaya wa Jidda ba." "Yi min shiru a nan Mahir, ba na son shirme." Cewar Shatima cikin hasala. Su ko dukkansu ido suka zaro cikin tashin hankali suna faɗar, "What? A ina kuma garin yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ke faruwa ne babana?" Cewar Mami da ta ga abin nasu ba na ƙara ba ne, domin fitowar ta kenan ta ga dukkansu sun nufi toilet. "Nothing mami, muna zuwa yanzu," cewar Nur. Shi kuwa Shattima shiru yana tunanin abin yi kafin ya buɗe idon shi da sauri akan Mahir ya ce, "Wani abin ya haɗa ka da mara kunyar yarinyar nan ta wurin Hajiya Kaka?" Dukkansu da mamaki suke kallon yayan nasu, sai da suka ji ya ƙara tambayar Mahir cikin ɗan tsawa. Kana ya ce, "Eh, eh, mun yi ɗan rigima da ita ɗazu akan Jidda har na dake ta." Daga nan ya bawa yayan nasu labarin yadda suka yi da Failusha. Cijin lift ɗin shi ya yi a hankali yana tunanin abin a ran shi kafin ya juya kawai ya bar toilet ɗin.
Tare da nufar bedroom ɗinta. Cikin sauri Nur ya ce, "Fawan, raka shi bedroom ɗin shi, kuma kar ku bari mami ta gane." Yana gama faɗar hakan ya marawa yayin nasu baya, shi kuwa Fawan ya riƙo hannun shi suka fito zuwa nashi bedroom ɗin, kuma cikin sa'a ko da suka fito ba kowa a falon sai Faiz kawai. Ita kuwa Failusha tana kwance tsakiyar gadonta, ta cilla ƙafafuwanta sama tana lilo da su kamar mai motsa jiki. Ranta fes sai wasanta take kamar 'yar bebi, cike da yarinta da kuma sakalta irin tata. Turo ƙofar ɗakin ya shigo tamkar mayunwacin zaki. Hakan ya sa ta zabura ta miƙe tsaye tana turo baki gaba cike da yarinta ta ce, "Masoma kai ne? Ni har na ji tsoro. Wai kai malayan kullum so kake ka firgita mutum?" Ta ƙarasa zancen tana turo baki gaba cike da shagwaba. Ido ya zuba mata cike da mamaki yana kallonta. Masoma shi ne, to me hakan yake nufi? Ba ta tsoron shi ne? Ko ta daina tsoron shi? Ya tambayi kanshi, sai dai kuma bai ba wa brain ɗin shi damar yin wannan tunanin ba. Ya shiga takowa cikin bedroom ɗin yana jifanta da wani mugun kallo. Duk da Failusha ta tsorata, amma sai ta dake san bata bari tsoronta ya bayyana a fili ba. Sai da ya zo daidai bakin bed ɗin, kana ya rankwafo tare da dafa gefenta ya saka tsakiyar hannun shi bayan ya zuba mata wannan rikitattun idanuwan nashi. Kana ya cije lip ɗin shi na ƙasa, ita ko ƙara tura baki ta gaba. Sai dai tunawa da abin da ya mata jiya ya sa ta yi saurin mai da bakinta daidai. Taɓa baki yayi kafin ya buɗe baki cikin wani irin voice mai ladabtar da mutum ya ce, "Me ya haɗa ki da Mahir?" Da sauri ta kalle shi, sai kuma ta ɗauke kanta ba tare da ta ce komai ba. "Kar ki bari na ƙara tambayar ki," ya faɗa cikin tsare gida. Jin abin da ya ce ya sa ta ɗan ja baya kaɗan tana tura baki da ya zame mata ɗabi'a. Kana ta ce, "To ba shi ba ne ya dake ni kawai saboda wannan mara kunyar matar tashi?" Ta faɗa tana wani marmar da ido, kallonta yake yi ko ƙiftawa babu saboda jin abin da ta faɗa. Ya sani sarai ba ta iya ƙarya ko me za a mata kuwa. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "To me zaki da abin da kika ɗauka a jikinsa? Ko shi ma laifin ya miki?" Ya tambaya cikin gatse, ido ta ɗan waro kafin ta ce, "Me kuma zan yi da kayan ƙazanta? Kawai dai sai ya san waye da kawon lashi." Ƙittai saboda ɓallar bakinta da yi kafin ya ce, "Wallahi idan baki daina min rashin kunya ba, sai na karya ki a gidan nan. Ba na son shirman banza. Ko an gaya miki komai ake wasa da shi? Kashe shi kike son yi ne? Yaushe kika koma 'yar iska ba mu sani ba. Yanzu har kin san ki yi wa namiji wannan hukuncin saboda mugunta?" Ya faɗa cikin ɗan ɗaga murya, ido Nur ya waro jin da gaske ita ce ta aikata hakan. To ta yaya tsafi take yi komi? Ita ko kuka ta saka tana faɗar, "Wallahi Allah ne ba ya iska ba ce, shi dai ne ɗan iska, shi ke iskanci da waccan karuwar, shi ya sa na ɗauki abin da suke yin iskancin da shi, kuma Allah ba zan maida ba ko me zai faru kuwa." Ido ya zuba mata cike da mamakin ƙarfin halinta da kuma jin abin da take faɗa, kuma tana mishi kuka tamkar wadda ya yi wa wani abin. Nur ma mamaki sosai yake akan wannan abin, domin shi ga baki ɗaya ya kasa fahimtar komai. Shi kuwa Shattima rintsa idon shi ganin faɗa ba zai yi aiki ba, yasa ya riƙo hannunta cikin taushin murya ya ce, "Shi kenan naji, yanzu dai ki maida mishi yadda yake, daga baya za mu yi magana." Ya faɗa hakan ne saboda shi bai iya rarrashi ba, balle ya rarrashe ta. Aiko ta janye hannunta tana maƙe kafaɗa, tare da turo baki tana faɗar, "Allah ba zan maida ba, sai ya sanya da ke ni wallahi." Ba yadda Lieutenant Shatima bai yi da ita ba, amma firta ƙi yadda, har Nur ya shigo shi ma ya fara rarrashinta. Amma Felusha ta murza idanta tamkar ba rarrashinta ake ba. Hakan kuwa ba ƙaramin kular da Lieutenant Musayyir ya yi ba. Cikin hasala ya daka mata wata razananniyar tsawa mai mugun firgitarwa cikin haɗarin ya dawo mata sak Lieutenant Musayyir Shatima ɗin shi, nagartaccen jarumin da ke firgita 'yan maza. Aiko ba ita ba, hatta Nur sai da ya firgita. Kafin su yi wani motsi suka ji ya finciko ta ya yi wulgi da ita tsakar ɗaki. Ido Nur ya waro ganin ya sha ƙota cikin kakkausar murya yana faɗar, "Uban waye sa'anki da za a rinka miki magana kina maida mu 'yan iska? Na rantse da Allah idan baki mai da shi asalin yadda yake ba zan saba miki kamar ni." Ya faɗa cikin faɗa kamar zai tada ɗakin. Cikin tsoro Nur ya ƙaraso yana faɗar, "Please yayanmu, don Allah ka barta, za ka ji mata ciwo. Ita ma faɗa kawai take, in dai ita ce za ta mai da shi dai." Kasa ƙarasa maganar Nur ganin wata muguwar harara da ya banka mata. Ita ko Failusha tuni idanta ya fara ƙaƙƙafewa, ganin hakan yasa ya ƙara yin jifa da ita akan bed ɗin yana huci, domin Shatima akwai baƙar zuciya. Tari ta hauyi babu ƙaƙƙautawa kafin ta dawo daidai ta ji yana faɗar, "Za ki mai da shi ne ko yaya?" Cikin sauri ta ce, "Na maida shi." Nur na jin haka ya fice daga ɗakin domin zuwa ya ga inda gaske ne, domin shi ga baki ɗaya a cikin ruɗani yake.
Shi ma Shatima harara ya banka mata kafin ya ce, "Mara kunya, ƙarya kawai." Kana ya juya zai bar ɗakin. "Bashi ka ci." Cak ya tsaya jin kalmar da ta daki dodon kunnen shi, ita ko ganin ya tsaya ya sa ta kwasa a guje sai toilet, ta rufe ƙofar gab har da saka ki, girgiza kanshi kawai kana ya fice daga ɗakin. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne, uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri. Muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu. Muna da Ruhul Khair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye. Muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa. Muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi ƙudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa. Ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri wato Dr. Yasmin Ahmad a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. A can bedroom ɗin Mahir kuwa, suna shiga Fawwan ya kori Jidda part ɗin Mami, ya ce ta je su Anti Marwa na neman ta. Kafin ya kira Anti Marwa ya ce don Allah ta riƙe musu Jidda zuwa ɗan wani lokaci. Hakan suka zauna, Mahir sai share ƙwalla yake yana ta Salima, yayin da Fawwan ke faman kwantar masa da hankali. A hakan Nur ya zo ya same shi, suna ganin shi suka taso, ba su samu damar yin magana ba ya ce, "Duba ka ga yanzu sun dawo." Aiko cikin sauri ya kai hannu cikin wandon shi, jin mazantakar shi na nan kamar ba abin da ya faru. Ya sa ya yi saurin yin ƙasa da wandon yana neman zare shot ɗin shi domin ya tabbatar. Cikin sauri Nur ya daka mishi tsawa yana faɗar, "Bana son shirme fa Mahir, a gabanmu za ka yi tsirara?" "Sorry ya Nur, ina son tabbatarwa ne, kuma ku bayan uwana ba ne, me zan ɓoye muku?" "Duk da haka yanzu dai je ka bathroom ka duba da kyau," cewar Fawwan. Aiko cikin sauri ya faɗa bathroom, kafin su yi wani motsi suka ji yana faɗar, "Alhamdulillah, wallahi ya Nur sun dawo, sun dawo wallahi. Zo ku gani," ya yi maganar cikin farin ciki. Ajiyar zuciya dukkansu suka sauke suna hamdala a gun Allah. Shi kuwa fitowa ya cike da murna ya runguma Yanur, suna dariya dukkansu. A kuma daidai wannan lokacin Lieutenant Musayyir ya shigo bedroom ɗin. Sai dai tun kafin ya yi magana fuskar shi ta ba shi amsar tambayar da yake da niyyar yi. Hakan ya sa ya juya kawai ya bar ɗakin. Haka suka ƙaraci wuninsu a wannan ranar, ba su suka koma gidajensu ba sai bayan isha'i. Bayan Anti Marwa ta yi wa Failusha famfo kala-kala ta yadda za ta ɓullo wa Lieutenant Musayyir, kuma ba laifi ta ɗauki darasi sosai a cikin zantukan antin tata. Bayan duk sun watse, tana zaune a falo tana yi wa Hajiya Kaka taɓara kamar wadda aka tsikara, kawai ta miƙe ta nufi part ɗin Lieutenant Musayyir. Ba wanda ya ce mata komai illa murmushi kawai da mami ta yi, domin ƙuruciyar Failusha na burge ta. Ita kuwa tana shiga sashen tun a falo take bin ko'ina da kallo. Gaba ɗaya bata yadda da ɗakin ba. Haka kawai take jin tamkar akwai abin da ke faruwa. Haka ta ƙare duba-dubanta a falon har ta isa bedroom, nan ma ta yi iyayinta amma bata ga komai ba. Dawowa ta yi za ta bar part ɗin. Sai da ta zo daidai matattakalar da za ta sauke ta ƙasa, ta ji wani irin abu ya daki zuciyarta mai kama da fargaba. Hakan ya sa ta dafa setin zuciyarta. Kafin ta buɗe wurin tana dube-dube, ta jima tana yi kafin ta fara jiyo takun tafiyar shi. Takowa yake yin cikin kuzari da sassarfa yana karyo benen na biyu, ya hango ta duƙe tamkar mai neman wani abu. Bai damu ba domin ya san shirmanta, yana zuwa kusanta, ya ɗaga ƙafa kenan zai tsallake ta ya wuce. Cikin sauri da zafin nama ta riƙe ƙafarsa sosai. Da mugun mamaki yake kallonta, jin yadda ta riƙe mishi ƙafa tamkar za ta ɓulla shi. Domin ji yake kamar za a karya shi ne, tabbas ya san wannan riƙon ba nata ba ne. Kafin ya yi magana, ya ga ta ɗauko wani abin shafi a ƙasan welcome ɗin da ke wurin. Kafin ta saki ƙafar shi kawai ta zaga gefen shi za ta wuce. Cikin sauri ya riƙo ta, sai dai ba shiri ya sake ta, ganin yadda Lulu acid ɗinta suka koma lokaci ɗaya.
Hakan ya bi ta da ido har ta ɓacewa ganin shi, yana mamakin menene wannan kuma ta ɗauka a nan. Wa kuma ya kawo shi? Ganin baya da mai bashi amsa, dole ya wuce zuwa bedroom ɗin shi. Ita kuwa tana sakkowa lambun gidan ta nufa, tana isa kuwa ta banka wannan abin wuta, sai da ta ga ya ƙone ƙurmus tukunna ta bar wurin. Ya kuka yi da abin, Sofi? Cewar Anti Mubina cikin zaƙuwa. Ke dai bari, ai na yi kamar yadda kika ce, domin kuwa inda na saka shi ba yadda za a yi ya wuce bai tsallaka ba, domin yau rigima suka yi ta yi a gidan, hakan ya bani damar aiwatar da aikina. Eho, gaskiya kin biya ni, my lovely sis, aikinki ya yi kyau, ta faɗa tana nanawa Sofi kiss. Amma fa akwai wata ƙurar a ƙasa, Anti Mubina. Ƙura kuma ta me? Wallahi ɗazu na ji matar yayan Sunur na kiran wata ƙanwarsu da matar babban yaya, kuma lieutenant kawai suke kira hakan, amma fa ƙaramar yarinya ce sosai. Anti Sofi ta faɗa cikin mamakin abin. Dariya Anti Mubina ta cikin ko in kula ta ce, wai mata ko ma dai wace ce ita, ni ban da matsala da hakan, burina kawai na jiya jarumtar shi take, domin daga ganin shi zai yi kayan aiki, uwa uba kuma ga kyau mai ɗaukar hankali. Wow, har na ji kamar in kwance a jikin shi, Sofi. Ido Anti Sofi ta zuba mata na ɗan wani lokaci kafin ta yi dariya tana faɗar, wallahi kam kyau akwai kyau na ɗaukar hankali, domin wallahi ko ni da zai so ni na fi son shi akan Fawwan, sai dai ni kin san ba na ƙaunar wulaƙanci ko kaɗan. Shi ko ɗan jikan masifa ne wallahi, baki ga yadda yake yi ba duk da gaida shi kai, ko kuma dan ya ga duk ya fi kyau ne, ko kuma sabida kuɗin shi ne oho. Ta ƙarasa zancen tana taɓa baki, wani irin jujjuya ido Anti Mubina dai. Kana ta ce, wa wallahi shi yasa nake so na gan shi akan harka, Sofi, domin na gaya zai yi. Kin san fa irin masu shegen jin kan nan, ko a bed tamkar kurame haka suke saboda tsabar jin kilas, amma ni dai ko yaya ne ina buƙatar na gan shi a gona ta wallahi. Ai ko za ki samu tunda kin ɗauko hanya, cewar Sofi. Daga nan kuma suka shiga wata firar. Da misalin ƙarfe 1 kwance take yau ita kaɗai a bed ɗinta, domin dai Anti Mubina bata kwana a gidan ba, kana mom ɗinsu tana ɗakin abbansu. Juyi kawai take yi domin ta kasa bacci, kasancewar an yi mata mugun sabo a wurin baccinta. Ganin dai baccin ba ɗaukar ta zai yi ba, yasa ta miƙe kai tsaye ta nufi ɗakin dad ɗin nasu. Masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Me and My Lion, wanda Autar Alheri ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Mu haɗa shirinmu na gaba.
Albishirin ku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman annabi, musamman ma ma'aurata, ina mai gabatar muku da Alheri Islamic Store, wajen da zai kankaro miki da mutuncinki kuma da kuma dawo miki da martabarki wajen oga, domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarfin sha'awa, rashin ni'ima, ku ta sha'ani amma waje a bushe. Haba, to ta yaya za a ji daɗi fi sabilillahi? Saurin kawa ga maza da kuma ƙanƙantar hajiya babba, duk muna da ingantattun magunguna a Alheri Islamic Store. Alheri Islamic Store bata tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki. Ba ke ba ciko, ƙugunki ya baje har ki ta mamakin kanki. A Alheri Islamic Store kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba ambato ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin waya 09112799371 da kuma 07037092176.